Husuma. Eh. Saboda su an riga an san wannan kafiran masu tsananin taurin kai ne. Eh. A cikin abin duk da ba su da hujja, masu taurin kai ne a cikin abin da ba su da hujja. Mu ma fa a yanzu haka muke tare da manyan arnan a yanzu, wayanda suka fake da musulunci, sai su dinga taɓa musulunci, kuma su jawo aya alƙur'ani su hallaka jahilai da ita, su ce musulunci suke yi, kuma ƙarya suke yi. To su ma arnan zamanin yanzu ne, arnan zamanin yanzu ne, irin su ɗaya da wayancan arnan masu taurin kai wanda suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaddama. Eh, wannan arnan na yanzu wanda manzon Allah ya ce da zai zamani da su, da su ya yaƙe su. To irin su ɗaya da na yanzu wanda suke fakewa da addinin musulunci, suka ce su musulmai ne, kuma suke ɓata addinin musulunci. Za mu gaya muku alamominsu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi alamomin nasu. Kuma arna ne, kafirai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahamu min ar-ramiya. Fita suke daga addinin musulunci kamar yadda kibiya ko mashi yake fita daga cikin baka. Fit in ya fita sun malaya uduna, ai ba zai dawo ba. To wallahi haka suke fita daga addinin musulunci. In ji manzon Allah ya ce arna ne, kafirai ne, fakewa suka yi da addinin musulunci. In suna yin sallah kai sai ka raina taka, sai ka ji kai ba sallah kake ba. In suna yin azumi sai sun zo sun gaya ma sun ce yau fa ni ta ɗauwa'i nake yi. Ba za su bar shi a cikin zuciyarsu tsakaninsu da Allah ba, sai sun bayyanar. Kaɗan daga cikin alamominsu, su fake da addinin musulunci, su dinga cin mutuncin addinin musulunci. Duk wani wanda yake magabaci, wanda ya gabata a can, wanda ya yi musulunci hidima, sai sun zage shi, sai sun ɓata shi, sai sun ce ba akan shari'a yake ba, ba akan daidai yake ba. Eh, Allah ya mana maganin su. Eh, kamar lokacin da aka juya alƙibla, da tana kallon Sham ko, sai aka juyo da ita ta kalli Ka'aba. Suka faɗa abin da suka faɗa akan wannan juya alƙibla ta koma kallon Ka'aba. Suka faɗa abin da suka faɗa na rashin mutunci. Har sai da Ubangiji ya ambace su da suna wawaye, marasa hankali. Tun a can baya sunansu munafukai, algungumai, sunansu kenan. Suna cikin addinin musulunci, suna yaƙa addinin musulunci. To sai Ubangiji ya saukar da aya a cikin Suratul Baqara. Eh. Da sannu, da sannu wawayen cikinsu za su dinga cewa an juyar da alƙibla, da tana kallon Sham, aka mai da ita tana kallon Ka'aba. Da sannu za su dinga faɗar abin da suke faɗa. Za ka ji. Eh, ba wani mutum ɗaya daga cikin mazaje masu hankali wanda ya yarda da wannan ruwaya wadda suka ce gashi yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabi gumaka. Babu. Eh, saboda su suna da tare musulmai ga barin shiga addinin musulunci saboda tsananin taurin kansu. Wai suka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa yake kyamatar gumakan? Me yasa kake kyamatar gumakanmu?
Bayan da ka yabe su, ka ce afara aitumul Lata wal Uzza wa manata salisatul ukhra, kuma yanzu ka zo ka dinga kyamata su, kana kushe su. Na. To wannan abin da aka faɗa a kansu ya fi a zare takofi ko kuma a zara mashi a dinga burma musu, ana zuga musu. Eh, a zubar da jinanan mazajensu ya fi sauƙi akan wannan kalaman da aka faɗa. Me wani yaban gunki? Gunkin banza, gunkin ne zai wani ceto? Na. A lokaci yayi. Alhamdulillah. Alhamdulillah.